لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. قد أتيناك كرمك الله من ذكر أخلاق الحميدة وفضائل المجيدة وحسان الكمال العديدة، ورأيناك صحتها له صلى الله عليه وسلم، وجلبنا من آثار ما فيه مقنع، والأمر أوسع، ومجال هذا الباب في حقه صلى الله عليه وسلم ممتد ينقطع دون إفاده إلا الأدلاء.
Wannan hadisi ne na Ibn Abi Halata fi wasfin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai alƙali ce kada a ta yi naka a karama kallah, mun kawo maka ko mun zo maka, Allah ya girmama ka, min zikirin akhlaqil hamida, a wato wajen ambatan ɗabi'u ababen yabo, wal fada'ilil majida, da kuma falala wacce take mai daraja, wa kisalil kamali, da ɗabi'u na kamala al'adidatu mai yawa, wa araina ka sihhata halahu, kuma kun nuna maka ingancin ta gare shi alaihi salatu wassalam. Wajalaina min al'asari ma fihi maqna'u, ko muka bayyana maka muka wutar su ƙwaro-ƙwaro daga asar da aka samu daga malamai, ma fihi maqna'u, wanda a cikinsa akwai gamsarwa. Wal amru awsa'u, al'amarin kuma ya fi mai faɗi ne. Kuma jalu hada da babi fi haqqihi sallallahu alaihi wa sallam mumtaddu, wato fagen wannan babun a cikin haƙƙin mai annabi mai tsira da amincin Allah mumtaddun, wato mai ƙaƙƙe ne, yanka dihu duna nafadihi al'adilla, al'adilla wato al-murshiduna, wanda za su dinga maka jagora suna nuna maka hanya. Kamar misali guraren da ake zuwa siya'a, wato irin tourism ɗin nan, ai akwai wanda suka san guri, su ne za ka ga shi ne murshidi na ci maka nan shi ne kaza, nan shi ne kaza. Duk wani wanda zai iya mutu maka gaba akan sufofin Annabi alaihi salamu, to sai an kure shi, ba zai iya kure inda ake so a shi ne al'adilla, za su yanke a hanya, ba su iya zuwa ba.
وبحر علم خصائصه ظاهر
La tukaddiruhu dila, kogin ilimin khasa'is, wato keɓance-keɓance da Allah yi wa Annabi alaihi salamu, kogi ne zahirun, mai cike da ruwa, la tukaddiruhu dila, guga baya gurɓata shi, a ce wato ya mai da titar guba, a ba a samun wannan. Kamar kaga wannan kalmar addila ita ce wadda sai na Hassan ya yi amfani da ita, ce lisani sarimul la aiba fi wa bahri la tukaddiruhu dila, wato guga mai yawa, jam'in dalo ne, a sa an ruwa ba ki da an ka saka ka tamfatsa ka tamfatsa sai ta ci abin nan ɗinsa to gubarsa, duk wani da ta sai taso. To wannan kogin kowane irin tamfatse za ka yi bayan da za a ga ko wato turgubarsa ta taso gare gare yake. Fasa'is ɗin kuma suna da yawa. Akwai fasa'is ɗinsa wanda Allah yi masa kuma yi wa annaba irinsu. Akwai kasa'is ɗin da Allah yi masa ko bai wa sauran annabawa ba. Akwai kasa'is ɗin da yi masa ko bai keɓanci al'ummarsa da shi ba. Suna nan hawa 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 suke. Shi ne sa ce kogi ne da ba inda za a yi ya gurɓata.
ولكننا أتينا في بالمعروف مما أكثره في الصحيح والمشهور من المصنفات.
Ya ce sai dai mu a ta yi na fihi bil ma'arufi, a cikinsa mun zo da abin da yake sananne, mimma aksaruhu fi sahih, Wanda mafi yawansa a cikin ingantattun littattafan hadisi ne, wal mashahuri min al musannafati, da kuma shahurai na littattafan da aka rubuta.
واقتصرنا في ذلك بكل من كل وغير من كفير.
Wa gaidin min Sai dai mun takaita a cikin haka bi kullum min kullum, daga kankani daga cikin mai, wato daga cikin gaba mai yawa, wa gaidin min faidin, da kuma ɗan kaɗan daga cikin abin da yake mai yawan gaske. Kawai tsohon larabci ta amfani da shi.
ورأينا أن تختم هذه الفصول في ذكر حديث الحسن.
Wato mun ga cewa ya kamata an nafi ma'azihil fusula, mu kammala wa'annan fasololi bi zikir hadisul hasani, mu ambaci hadisin al-hasan.
عن ابن أبا أبا هالة.
Ibn Abi Wanda aka karɓo daga Ibn Abi Halata.
لجمعه من شمائله.
Domin tattarewarsa daga shama'il na Annabi alaihi salam.
وأوصافه.
Da kuma sufofinsa kasiran.
Kasiran.
Yawa.
وإدماجه جملة.
Lafiyata kuma dunkulewarsa shine idmat, ka ɗauko ka cusa ka cunkusa, dan cunkusa masa jumlatan kafiya, wato jumla wacce ta isar min siyarihi wa fada'ilihi.
وفدائله.
Sira Annabi alaihi salam da kuma falalolinsa.
ونسله بتنبيه لطيف.
Latifin.
لطيف.
Ala garibihi wa mushkilihi. Sannan za kuma mu sadar da shi da tambihi, za mu faɗakar, amma latifin ala garibihi wa mushkilihi. Akwai gara'ibul hadis ko mushkilul hadis wanda kalmomin masu tsauri ne, to zai ware wani babi ko fasali, bayan ya gama wannan zai zo da kansa ya yi musu dalla dalla dalla, saboda ya san larabci mai tsauri ne.
حدثنا قاضي أبو علي حسين بن محمد حافظ رحمه الله بقراءتي عليه سنة 508.
بقراءتي. Yawa ce haddasa alqadi Abu Ali, qari Abu Ali al-Husayn bin Muhammad al-Hafiz, Muhammad al-Husayn dan Muhammad al-Hafiz rahimahullah, kuma bi qira'ati alaihi, da karatuna a gurinsa, sanata 508, shekara ta 508, a lokacin yi wannan karatun.
قال حدثنا الإمام أبو القاسم.
Shekara 1446 ka cire wannan. Kala ya ce
قال حدثنا الإمام أبو القاسم.
Abdullahi ibn Tahir Tamimi ko?
عبد الله بن طاهر التميمي.
فيما قرأت.
فيما قرأت عليه.
حدثنا الإمام أبو القاسم، الإمام أبو القاسم يا زن تدمو عبد الله بن طاهر التميمي، عبد الله بن طاهر التميمي فيما قرأت عليه، ya mun karanta a gare shi.
أخبركم الفقيه الأديب أبو بكر محمد بن عبد الله بن حسن.
عبد الله الفقيه الأديب, wato faqihi kuma adibi, Abubakar Muhammad bin Abdullahi bin al-Hasan al-Naisaburi.
ناسي.
Shine.
والشيخ فصيح أبو عبد الله محمد بن أحمد بن حسن المحمدي.
al-Muhammadi. Shehu al-Faqih, shehu wanda masanin fiqh, Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Muhammad dan Ahmad bin al-Hasan al-Muhammadi.
والقاضي أبو علي الحسن بن علي بن جعفر الوحشي.
Al-Qadi Abu Ali shine al-Hasan bin Ali bin Ja'far al-Wahshi. Qalu.
قالوا حدثنا أبو قاسم علي بن أحمد.
Ali bin Ahmad, Ali dan Ahmad.
بن محمد بن حسن.
Muhammad bin al-Hasan.
الخزاعي.
Al-Khuzai.
أخبرنا أبو سعيد الخيثمي ابن كليب.
Abu Ya ba mu labari ibn Kulayb. Ash-Shashi.
الشاشي. أخبرنا أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة.
Sai shi al-Hafiz shine ya ba mu labari Abu Isa Muhammad dan Isa dan Surata Saurata kai al-Hafiz.
قال حدثنا سفيان بن وكيع.
Duk kuma ce Sufyan dan Waki'u ya zantar da mu.
حدثنا جميع من عمر بن عبد الرحمن الأجيلي.
إملاء من كتابه.
Min kitabihi, wato ya masa shifta daga littafinsa.
قال حدثني رجل من نبي بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة أم المؤمنين رضي الله عنها.
Min Bani Tamim. Ya ce wa haddasani rajulun, wani mutum ne daga Bani Tamim, daga cikin 'ya'yan Abi Halata, mijin na na Khadija radiyallahu anha ummul mu'minina, wato kafin ta aure Annabi alaihi salam. Abu Halata ne to ɗansa ne, wato ya zama su Alhassan da Alhussein in suka yi magana a gurinsa wajen kawo su kenan, to da mahaifiyarsa ɗaya da na Fadima radiyallahu anha.
يكنى أبا عبد الله بن لأبي هالة.
Abi Halata, ana masa alkunya da Abu Abdullahi an ibn la Abi Halata, kuma an karɓo daga ɗan Abi Halata ne daga Abi Halata.
عن الحسن بن علي.
Shi kuma karɓo daga Alhassan ɗan Ali.
ابن أبي طالب رضي الله عنه.
ɗan Abu Talib, Allah kare da a gare su.
قال سألت خالي هند بن أبي هالة.
Yace na tambayi khali, kawuna, Hinda ibn Abi Halata, Hinda ɗan Abi Halata.
قال القاضي أبو علي رحمه الله.
Alkali Abu Ali, Allah ya kare da Allah ya masa gafara, yace:
وقرأت على شيخ أبي طاهر.
على شيخ. Na karanta a kusa a wajen Ashek Abi Tahir.
أحمد بن حسن.
Hassan bin Ahmad.
بن أحمد بن خزادة.
Kuzadada.
Zakarjiyo.
Alkarji.
Jiyo.
Eh, wato in kace Kuzadada shine kyautar Allah kenan, kyauta. Don wanda Hausa ka ce kyauta ko rabo. Amma kalma ce ta Farisanci. Na karanta a gare shi Albaƙillani.
Albaƙilani.
Baƙillani.
قال وجاء
To in za ka fassara shi Baƙillani.
الشيخ الأجل.
Baki hani shine mai sai da irin su kankana, shine Baƙillani. Eh, baki hani ko shine mai sai da irin su ayaba da makamantansu, wake. Wancan kusan bukuli yake sayarwa, sana'arsa ce.
قال وأجاز لنا شيخ الأجل أبو الفضل أحمد بن حسن بن خيرون.
Abul Da ya shi ajaza lana, ya mana ijaza a shekul ajallu, wato shehu wanda yake maɗaukaki, Abul Fadli Ahmad ibn al-Hasan ibn Khairuna. Qala.
قال حدثنا أبو علي الحسن بن أحمد بن إبراهيم بن الحسن ابن محمد بن شاذان ابن خرب بن مهران الفارسي.
bin bin Mihran Qira'atan.
قراءة عليه.
Fa aqarra bihi.
فأقر به.
Sai ka tabbatar da abin da ya karanta.
قال أخبرنا أبو محمد بن حسن بن محمد بن يحيى.
Zai ce akhbarana Abu Muhammad, shine Al-Hasan dan Muhammad dan Yahaya bin Al-Hasan kuma dan Hasan.
بن جعفر.
Shine dan Ja'far.
بن عبد الله.
Abdullahi.
بن حسين.
Shine dan Al-Husayn.
بن علي.
Ali bin
بن حسين بن علي بن أبي طالب.
Dan Hussein dan Ali dan Abi Talib.
معروف بابن أخ irin
Ibn Abi Tahir Al-Alawi, wanda aka san shi da Abu Tahir Al-Alawi.
قال حدثنا إسماعيل بن محمد بن إسحاق.
Ismail dan Muhammad ya zantar da mu, kuma shi kuma Muhammad dan Ishaq.
ابن جعفر.
Haka kuma dan Ja'far.
بن محمد.
Ja'far kuma dan Muhammad.
بن علي.
Shi kuma Muhammad dan Ali.
بن حسين.
Shi kuma Ali dan Al-Husayn.
بن علي.
Kuma Al-Husayn dan Ali.
بن أبي طالب.
Kuma Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu.
قال حدثني علي بن جعفر بن محمد.
Yace Ali dan Ja'far ya wato dan ya zantar da ni, kuma Ja'far dan Muhammad.
بن علي.
Shi kuma Muhammad dan Ali.
بن حسين.
Shi kuma Ali dan Al-Husayn.
عن أخيه موسى.
Sai kuma ga ɗan wasu dan Afi Musa.
بن جعفر.
Dan Ja'far.
عن جعفر بن محمد.
Shi kuma karɓar ga Ja'far dan Muhammad.
عن أبيه.
Shi kuma
محمد بن علي.
Shi kuma karɓar ga Muhammad dan Ali.
عن علي بن حسين.
Shi kuma dan Ali dan Ali, shi kuma dan Al-Husayn.
قال قال الحسن بن علي.
Yace Shi kuma Alhassan ɗan Ali ya ce.
واللفظ لهذا السند.
Ya ce wallafazu li hadha sanadi. Lafazin da wannan sanadin ne, wato shine riwaya ce ta dukkanin su ahlul baiti ne. Sai dinka jefa shi da wa'annan tun daga farkon saboda salsalar wani tana da girma, shi ne dinga jawo su daga wane wane, qira'ati alaihi ajazani kaza ga sanan dai. Yace wallafazu li hadha sanad, wannan sanadin yake al-isnad.
To sa'altu khaliya Hind ibn Abi Halata an hilyati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To shi Alhassan dan Ali ya ce na tambayi kawuna, wato dan uwan mahaifiyata na Fatima radiyallahu anha, shine Hindu dan Abi Halata, dan hilyatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abu sa kyau na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa kana wasafan.
Shi Abu Hindu dan Abi Halata kana wasa, wato fasihi ne mai hikima wajen wasafa ɗan adam.
To wa ana arju an yasifa li minha shay'an alluqa bihi.
Shi na so an yi sifali min hashi'a, siffata min wani abu daga ciki aka allaku bihi, da zan riƙe in na samu albarka.
Qala kana kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahaman Fahaman.
Ya ce fahaman. Mazala mai jira da mahancin Allah fahama, wato mai wato ɓaragen jiki ne, ko fahama ko mai farjini da girin halittarsa.
Ya ta'allaq ta'alaq wajhuhu tala'ala'u qamari lailatal badr.
Ya Haske tala'alu alqamar lailatal badr, irin hasken wata daren 14.
To wala min al-marbu'i.
Wato ya ɗan tsara gajere tsawo.
To wa aksara min al-mushazzabi.
Bai kai zangarame mai tsawo ba. Wato raba a cikin madaidaici, amma sun ce ya fi raba a cikin bisa ce a duwal min al-marbu. Ya ɗan fi raba'a, sannan ko bai kai a tawilil ba'inu ba, tsawo wanda yake kerere, wato tsaka-tsaki yake alayhi salam.
Azimal hamati.
Azimal hamati, wato mai kansa wato mai girma ne. To da in kai ya zama yana da girma, to akwai ƙwaƙwalwa, akwai tunani. Amma kai ya zama kankani kan shirya, babu kyau, sannan ko babu cikakken hankali.
Rajula sha'ari.
Gashinsa kuma ba mai yaroro wani can ba kuma karangiya ba ne.
In farat farqat haqiqatahu faraqa.
Wato in gashin ya rabe, to sai ya raba shi. In ya rabe ɗaya nan ɗaya sai ya raba shi. Wa illa fala, in ko bai rabe sai ya bar shi.
Wa ila fala.
Sai ya bar shi haka.
To yujawizu sha'arahu shahamatan uznaihi.
Shahamatu uzunaihi.
Uznaihi.
Shi gashin nasa yana wuce fatar kunne haka, na saukowa har ƙasa da ita.
To idza huwa
Idza huwa wa fara in ya sake shi sai sauko.
To azharal launi.
Azharar launi, wato mai yadi lankama.
To wasi aljabini.
Fari ne amma cuɗanye da ja, shine azharar launi. Wasu aljabi.
Wasi Aljabini.
Mai gyalwa goshi. Salasala.
To azajja.
Azajjal hawajibi.
Wajibi.
Wato gashin gira nasa yar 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 yake, kuma ya taho ya baka, ya zo daidai goshi tsakiya, kamar ya haɗe. Sawabiga.
Sawabiga min gairi ƙarani.
Cikakku ne, wato ba wani gurin gashi wani gurin ba gashi ba, gashin yake aka dunkule yar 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 min gairi karne. Wato ba da tare da ya haɗe ba. Wani za su ɗauka kamar a haɗe ki, amma akwai ɗan guri ƙanƙani da bai haɗu da juna ba. Bainahuma irqun.
Bainahuma urqun.
Yudurruhul ghadab.
Yudru'u garabu.
Yudurruhul ghadab, fushi shi ke fito da jijiyar, sai a ganta ta fito. In yi fushi za a ga wannan alamun ɗan ya fito kaɗan, shine ya raba tsakanin wannan da wannan.
To a ƙannal irnini.
Hakan irnini, wato mai tudun gorar hanci. In aka ce a kanal anfi, wato tukunyar hancin ce tana da kyau kuma ta tudu, ba irin abu ɗasa ɗin nan wanda ya zama tafaɓe ba.
To irnini kuma shine gorar hanci.
To lahu nurun ya'aluhu.
Akwai haske da yake wato hawa kansa.
To wa yahsibuhu man lam yata'allamtu Ashamma.
Ashamma. Wanda bai lura da shi sosai ba sai ya tsammaci ashamma irin mai tsawon hancin nan ne, ba kuma nasa ba irin wannan ba ne, madaidaici ne mai kyau. Da sallah Hassan lihiyati.
Kasalliyati.
Wato mai cikakkiyar gemanya.
To a ajalsa.
Gashin ba wai wani gurin da shi wani gurin ba shi ba, cikakken geman ba ko mai tsawo can ba, yana haɗe wanda daidai wa daidai yake.
Ad'aja.
A da aja mai tsananin baƙin gashin ido.
Sa'alal hadai.
Ne a aja, sannan farin kuma farin takwala ne a da aja.
Shine ad'aja. Sahalal khaddaini.
Mai gogaggen kudu kuki, ba mai kunci kumburarre ba, ba kuma wanda ya faɗa kwaɗan ba, a goge iki.
Dali alhammi.
Ba mai yalwatan jan baki ne, bakinsa yalwatacce ne, ba a tsuke ba.
Ashinaba mufallaja.
Na ashinaba.
To ashinaba.
Ashinaba shine mai kyalkyalin haƙora, haƙoransa yar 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 suke, fara ne tas, shine ashinaba.
Ashinaba. Mufallaja Asnani.
asnani. Sannan haƙoransa a rarrabe suke, wannan na da wannan daban, wannan daban, ko da za a ci wani abu nan da nan ana taɓa zai fita, ba zai shure ba.
Daƙiƙal masbati.
Mai gogaggen gashin ƙirji.
To ka anna unqahu hadidu Dumyati.
Wato gashin kirjinsa kamar roba yake. Daƙiƙ, wato ba a cunkushe ike ba, a kwance ike haka siriri, tun daga mashafa turare ya taho har zuwa cibiya, haka yake yar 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 yar. Shine wanda sai na uka shi ke taɓa taɓawa, amma sai ce sai da shekara 40 yana jin sanyin ƙirjin da ya taɓa. In ya zo yin sallah, in ya miƙe yana karatu, to yanda alayhi salam, yanda wannan abun loba yake inda za ka buɗe ka ga ya fara ɗin nan, to zai kwanta ga baki ɗaya. In ya ruku'u ko sai ya buɗe, in ya ɗago sai sake daidaituwa. Shi kaɗai aiki yake, kuma tasbihi yake shi kansa wannan ɗin da yanda yake shi ne a goge yake.
Ka anna unqahu jidun dumyatin fi Tasfa'il fiddati.
fi safa'il fiddati. Kai ka ce wuyansa jidu dumyatin, kamar wuyan ya tsanani, fi safa'il fidda, cikin kyau irin na azurfa, irin azurfa take yar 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 mai kyau ɗin, haka wuyansa yake kamar zubin azurfa. Kunu shi da ya sa shi ne, ya sa shi ne, amma a asalin luga, in a ka'idar isti'mal ne ba a amfani da kunku wajen siffa, sai dai jidu. Jidu shi ake siffata abu, jidu kaza, jidu kaza, bisa ce jidu duniya. Shi kuma Qur'ani da yake fi jidi ha habulun, shi ko ba isti'mali ba, saboda su kanta Qur'ani amfani da wannan jidin ne, amma ko ta ɓata shi da didari. Hablum min Masad shine didare wanda ake sawa. Yanzu na jin ba a yin sa sosai yanzu, amma wajen yan kola ina jin wataƙila ana iya samu wanda ake yin sa da mai tsawo, mai a dunkula, a dunkula, a dunkula ke ɗaura a wuya kama wuyan, wanda ake cewa eh, amma na wannan ne, na kaba ne, ana ce da shi didare, ana sa shi irin camfin nan a ce maganin baki. To shi nata an ce fi da ha abu, amma an abu istimali na larabci ka anna jidahu jidu duniya, amma sai amfani da luga kawai. Wata dilal khalqi.
Mutallil halqi.
Wato madaidaicin halitta, madaidaici ne. Badina.
Badina.
Yana da jiki mutamasikan.
Mutamasikan.
Ba sakwakwab jikinsa yake ba.
Sawa albadani.
Ba ba.
Sawa albadan wa sadari.
Da cikin da ƙirjin a daidai suke.
Mushikha sadari.
Shine masihar sadari, shine kirjinsa a shafa yake.
To ba'ida ma bainin munkibai.
Wato mai faɗin tsakanin kafaɗu guda biyu, yana da faɗin kafaɗa.
Dakhal karadisi.
Ko mai farage, farage ne da shi alaihi.
Anwar al-mutajarridi.
Mai hasken abin da yake fili. Duk wanda yake sa sutura kuma da jikinsa da yake fili ake ganin rana take taɓa shi, yake shan ƙura, fuska da hannaye, da zai buɗe dantsansa sai ga akwai bambanci. In ya buɗe ƙirjinsa da bambanci, saboda inda yake shan rana baƙi yake yi, wancan da yake rufe ya fi haske. Da shi kuma na annabi alaihi wanda yake haske rana kuma mai hasken ne, saboda ba ka samu bambancin sa da wancan ba. Ina anwalul mutajarrid.
To mausula ma bayna wasurati bi sha'arin yajri.
labbati bi sha'arin Na faɗa. Mausula ma bayna labba, labba shine mashafar turare na wasu rata zuwa kuma cibiya akwai wani wato gashi yajri kal khatti, kamar sani yake. To haka yake. Shine wanda na ce sai na ukasha ya taɓa taɓa shi ɗin. Sai ya ji sanyi shekara 40 ya daina jin sanyin ba.
Kal haddil ariya.
Kalhaɗi kawai kamar zane. Arisa da ya yi.
Daini.
Ma ce sade.
Ma siwa zalika ash'ara qira'aini.
mace sun Sun duwatu ake cewa na mace. Sun duwa na namiji kai. Wato mama daidai kan. To amma na namiji sun duwa ake cewa da shi. To shi annabi su daidai gurin babu gashi. Yace ma siwa zalika. Ai ma siwa a sha'ar lazi bainar labbati wasu rati. Sauran gurin kuma haka yake kuwa.
Zalika ash'ara zira'aini.
Wato mai gashin zira'i, hannayensa haka nan akwai gashi.
To wa mankibai.
Da kuma kafaɗinsa.
To wa ali sadri.
Wa ali Kirjinsa.
To tawilar zandaini.
Mai tsawon hannaye.
To rahabar rahati.
Mai faɗin tafi.
To
Amma hissan wa ma'ana.
To
Hissan wa ma'ana. Zahiri haka yake kuma ma'ana ta wadda ta fice, wato ta wuce marka-marka.
To To
Ta wuce sarfa. Dukkanin su lokaci nan ya wuce ba za ka samu ba. Ko a wani lokaci kyauta yake alaihi salam.
To sassaini kafaini wa qadamaini.
Shasanar kafaini wal qadamai. Shasan shine mai kauri.
To
Amma kafa ɗin ana nufin yan yatsunsa dara da suke masu ƙarfi, duk abin da ya riƙe ya rubu. Sannan kadamai ne daga diginsa su ma cikakku ne.
To sa'ilal adrafi.
Mai tsawon yan yatsu.
Aw qala sa'ilan adrafi.
Wasa'ir adrafi duk luga ɗaya ce.
To wasa'ir al adrafi sabdan adabi.
Ɗaya ne. Saboda asabi. Wato mai gogaggen wato zira'i ko mai gogaggen maƙyangyama. Idan bai zama sabdu ba, akwai abin da ake kinsa nutu'atu, akwai tarahulatu. Ita nutu'atu shi nuna za ka samu wani ɗan tudu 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 haka, ɗan tudu tudu a jikin mutum. Tarahulatu shine za ka samu wani kusassari kusassari, shine tarahulat. To shi babu nutu'atu, babu tarahulatu a hannunsa gaba ɗaya. Haka makyangyamar sa ke tas take kamar kwalaba.
Kumsanal akhmasaini.
Eh, kuma sandal akhmasaini su ne biddi, wato ƙarƙashin ƙafa. Akhmasu shine wanda zaka ga fata, wato gashi baya fitowa. Ya fatar ta bambanta da sauran saman ƙafa. Wata ce irin fatar tafin hannu. Shi nasa a shafe suke. Bisa za ka ga su annabi alaihi salam mafi yawa duk haka suke. In ka ga takalminsa alaihi salam zai ga a shimfiɗa yake, ba irin wanda ake samu tsakanin kafar mutum za ga wani ɗan kwarmi. Nasa ba irin wannan alaihi salam. Bisa da za ka je ka leƙa muƙamu Ibrahim, za ga kafar a kwance take kawai, haka da kawon suke alaihi salatu wasu.
Masihal qadamaini.
Mai gogaggen diga-digai.
To yanbu anhuma al-ma'u.
Yawa, yanzu an humal ma. Abin da yake nufi, wato dindin ya sa alisa a goge take kamar kwalaba. Wato babu faso, babu wani kwari-kwari, babu wani abu da ya fito a jiki. Yanzu an humal ma, kana zuba ruwa sai kwaranye.
Ba zai tsaya ba saboda wato tsarkin abin da kuma santsin kafa shine yanbu anhu malama tana zuwa sai kwarni ba zai tsaya ba.
Iza zala zala taqallu'an.
Idan ya tashi tafiya zai tafi da ƙarfi ne, ko ya faɗo takaku'a
Kamar takafu'an.
Kamar yana gangarowa ne daga tudu.
To, wayamshi hauna.
Amma na tafiya cikin nutsuwa.
Jare almashi'ata.
Mai saurin tafiya.
Iza masha ka annama ya haɗu min sababin.
Yana tafiya kamar na gangarowa daga tudu ne.
Wa iza iltafata iltafata jami'an.
In ya tashi waiwaye gaba ɗaya ke juya, ba waya da wayan saka, sai dai juyo gaba ki ɗaya. Sai salatu wasu.
Khabiran ɗarfi.
Da ƙarfi, bai sun koyar da maganai ƙasa, baya daga kansa sama, ko shi kansa ƙasa yake. Yasa ba wanda suka gane shi sosai irin ƙananan yara, kamar shi Alhassan da Alhussein, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Usamatu dan Zaid, su suka fi wa ganin sa ko da kullun kansa a ƙasa yake. To su kuma yana ɗora su akan cinya, kansu ko ciwo su tana kan cinya su mai alfarma mai albarka, kuma kansu yana sama. To su ne suke iya ganin sa sosai, alayhi salatu wassalam.
To, nazaruhu ila al-ardi adwalu min nazarihi ila samai.
Dubansa zuwa ƙasa shine mafi tsawo daga dubansa zuwa sama, bai fi ɗaga kai yana kallon sama ba.
To, jillu nazarihi al-malahazatu.
Mafi yawan kallon annabi alaihi harara ce, ba harara irin ta fushi ba. In ya kalla ba harara shi kenan, baya matsawa abu duba. Ka tsaya ka sawa abu duba daman ƙauyenci ne, kuma wanda ake wa ɗin har sai ya tsargu haka, baya irin wannan alaihi salam.
To, yasuqu ashabahu.
Su ba sahabahu, shi sa sahabbansa a gaba yake, baya shigewa gaba ana bin sa. Sai dai sabon suna gaba, shi yana baya, ina can ku bar baya na kallo kalfi lil mala'ika, bar baya na saboda mala'iku. Sannan a wajen wannan akwai babu girman kai, kuma kulawa da abokan tafiya. Duk abin da zai faru yana sani, ya san wane tafiya in ana yi, tunda shi ne a baya, to ka ga mai ƙaramin ƙarfi da rauni ba zai sha wahala ba. Duk abin da ya same shi zai gani, kuma sai ya tsaya sai ya kula. Amma in a gaba shugaba yake, abin da ya faru a na baya watakila sauran sai su rufe masa, ya farbi da shi kawai sai a tafi, sai mutum ya sha wahala. Yasa wata rana suna tafiya da Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu anhu, sai raƙumin ya samu matsala. To da a gaba yake ba zai sani ba, ina za su yi gan shi ce Jabir ya ayar ya gaba, sai ce raƙumin ne ya kasa, ba zai iya ba. Sai ce to durƙusar da shi. Ya durƙusa, ce tashe shi, sai sa tafin ƙafarsa mai albarka mai alfarma sai da ki gwiwa, sai ce durƙusar da shi, hauta ya sai ya miƙe, sai raƙumi ya fi kowanne kuma lafiya. Amma wannan matsalar da ya samu, annabi alaihi salam saboda rahama, Jabiru ya ce sai da ya roƙa mun gafara su 21. An yi gaba sai ce Allahumma ghafir li Jabir. An yi nisa an yi fisa, sai ce Allahumma ghafir li Jabir. In an yi tafiya sai ce Allahumma ghafir li Jabir. Kafin isa Madina sai da ya masa wannan. Waya ɗaya ta isa, amma sai da ya masa so 70, so 21 alaihi salatu. Shine jagoranci na gari.
Wa yabda'u man laqiyahu bisalam.
Yana fara wanda shi ya gamu da shi sai ke fara yi masa sallama. Kuma in yi sallama sai ce manil qaum, su waye wa'annan? Wannan mutane ne, saboda suna cewa kaza ne, to ya san matsayinsu. In ya tashi zai sai masa tambaya ko ba su amsa, to ya san yadda zai ba su amsa. Amma baka san mutane ba, sai a waye gari kana wata suna rijiya gaba biyu, maganar ku da tasu ba za ta yi ba. Amma yana sanin waɗanne iri ne, tun da shi kira aka a kira shi yi, to ya zo ga abin da zai musu kawai, wanda ya daidai da su ba za a zo a banda su su yi wani guri ba. Haka yake alaihi salatu wassalam.
Qultu sif li mantiqahu.
Sai na ce da shi to siffanta min maganarsa.
Qala.
Sai ya ce
kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutawasilan ahzani.
mutawasilan Ahzani, ya ce mai wato mai majerancin ahzan ne.
To
Ma'ana malamai sun ce ba wai bakin ciki ake nufi ba. Saboda Islam Ibn Taymiyyah ce ba wannan ake nufi ba, ana nufin ya kaza Wato a faɗa yake koyaushe, a cikin shiri yake saboda nan gaba. Sai abin da yake gudana ko dare ko rana a tafin hannunsa yake. Ba a taɓa samun an mamaye shi ba tun da ake a duniya. Duk abin da yake faruwa a Jaziratul Arab, ko da daddare ko da rana, a gabansa yake ba. Wato ba abin da yake boya gare shi. Ana kawo masa labari, in fita zai je wani guri, a inda za shi ya san me ake ciki. In akwai matakan da suka ɗauka ko na hana shi ko na wani makirci, ya sani, za a ɗauki matakin da za a kaucewa yadda ba za a yi aron gama ba. Shine mutawasilul ahzan.
To, da'imal fikirati.
Wato koyaushe na cikin tunani.
Laysat lahu rahatun.
Ba hutu tare da shi ko kaɗan.
Wala yatakallamu fi ghairi hajatin.
Wala ya takallama fi gairi hajati, baya magana ba tare da buƙata ba. Ita sirri a in dai zai ka je furta kalma, to da buƙatar yin ta.
To, tawilar sukuti.
Tawilar sukuti, mai tsawon yin shiru, ko shi baya magana.
To, yaftatihul kalama.
Wa yaktatimu.
Wa yahtimuhu bi ashdaqihi.
Ya shi daƙi, wato yana da faɗin baki. In ya tashi maganar, da baki ɗaya yake yin sai buɗe bakinsa sosai ya yi ta, baya tsoke ta ko ya kumbiya kumbiya a cikin alisa.
To, wa yatakallamu bi jawami'il kalami.
In ya tashi magana, da jawami'il kalim yake magana, wato matattarin zance. Kuma Allah ne ya bashi wannan. In ya tashi kalma ba ya ɗaya sai ga sai kai littattafai. La darara wala dirara, sai kai sai littattafai a cikin wannan kalmar da ya faɗa a haka. Da ga sunan da yawa wanda ke faɗa ne faɗa kalma, sai dai ka je kai ce mata littattafai, kai ta bincike.
Faslan la fudula fihi.
Wala ta ƙasir.
Wala taqsir.
Amma zancensa fasala, wato filla filla ita, dalla dalla, la fudula fihi, babu wato rara. A faɗa abubuwan da ba su da amfani, wala ta kasira, kuma babu gintsewa. Gwargwadon abin da ake so shi zai faɗa. Ba za a faɗi magana mai tsawo ta mantar da abin da yake baya ba, ba kuma za a haɗiye waɗansu kalmomin abin da ake so na ma'ana ba su fita ba. Haka zancen sa yake alaihi salam.
Damisan.
Damisa, wato mai kyakkyawan hali, mai daɗin zama. Laisa bil jafi.
Laysa bil jafi.
Ba mai kaushin hali ba ne.
Wala al mahini.
Ba kuma mai wulakanci ba ne.
Tu'azzimu ni'matan.
Ba ya girman wakanta kowa. Lokacin da Banu Tamim suka zo, sun kai su 10,000, ya ce marhaban bil qawm gaira kazaya wala nadama. Madalla, maraba da maraba lale da baki, gaira kazaya, wanda ba za a wulaƙanta su ba, wala nadama, ba za kuma ku yi fita na sanin zuwan ku gabana ba. Haka ya ce, shi ne maraban da ya musu. Yu'azzimun ni'mata.
Yu'azzimu ni'mata.
Yana girmama ni'ima.
Wa in daqqat.
Ko mun kankantar ta. Baya raina abu, ko mun kankantar sa sai ya girmama.
La yazummu
Wanda ya cire masa kamar gashin tsinkiya haka a fuska, ya ce kai madalla da gudunmawa irin wannan, sai jammala kallah, Allah ya ɗan ƙasa ka. Sai da ya fi shekara 100 ba abin da ya fita a jikinsa saboda wannan. Baya kankanta abu ko mun kankanta sa. Idan mutum ya je ya samo gujiya irin ta akuya, in aka babbake wannan gujiyar take gefen kawo wannan ba ma ko fata mutum ya karkare, in ya naɗe kai wa annabi alaihi sai ya gode kuma sai ya ba da tukuici. In ban da soyayya ba abin da ya sa aiwa.
La yazummu shay'an.
Baya zargin ko annabi, ba duk abin da kace annabi zai wa zargin sa.
La ilaha illallah. Lam yakun yazummu Zawaqan.
Sawaka. Wala yamdahu.
Wala yamdahu.
Annabi baya zargin abinci, shine zawa.
Zawaq.
Abinci wanda yake a ci ko a sha. In ka ci abinci ko ka sha, shi ake kiransa mazaƙa. Mazaƙ. Annabi sai baya zargin abinci, baya zargin abinci, wala yamdahu, kuma baya yabansa. In aka kawo masa baya sha'awarsa sai ya shiru. In yana sha'awa kawai sai ya ci haka kawai yake wa abinci shi alaihi salam.
Wala yuqamu li gadabihi.
La yuqamu li ghadabihi, ba ya tsayawa gaban fushinsa. Amma fa idza tu'rida
Idza tu'rida lil haqqi bi shay'in.
In aka bijir, in aka taba gaskiya da wani abu, Aka saba wa Allah, to in yi fushi ba mai iya tsaga gaban fushin sa ta yanta sirra.
Hatta yantasir lahu.
Sai ya karɓa masa haƙƙi, wannan haƙƙin sai ya karɓa.
To, wala yaghdabu li nafsihi.
Baya fushi dan kansa, wala yantasiru laha, ko baya tsayawa ibi, wato ibi haƙƙi wanda ya shafe shi shi kansa, sai dai an taɓa Allah ko shi.
To, idza ashara ashara bi kaffihi Kulliha.
kulliha. Idan ya in ya zai yi nuni da tafin hannunsa yake gaba ɗaya, ba nuna ɗan yatsa. In zai ce a tafi sai dai haka, in zai ce a zauna sai dai haka, shine ashara bi kaffihi kulliha.
To, wa idza ta'ajjaba Qallabaha.
Qallaba. Idan kuma ya mamaki to kallaba, dan zai dinga sa ɗaya cikin ɗaya kamar wannan haka.
To, wa idza tahaddasa ittasala biha.
Ittasala. Fadaraba ibhamihi yumna rahatahu al-yusra.
Fadaraba bi Rahatuhu al-yusra.
Sai sa ibhamun da sa da sai dinga buga ta akan hannunsa na hagu haka.
To, wa idza gadiba arada Wa ashara.
wa ashara. In ya fushi kuma a arada sai kau da kai, wa ashara ya bada baya, rabu da mutum.
To, wa idza fariha gadda Tarfahu.
gadda tarafu. In ya fi farin ciki kuma sai kuma gince kuma wato rintse, wato ganin sai kasa da shi.
To, julla dahikahu Kai tabassuma.
Tabassum. Mafi yawan dariyarsa tabassum ne, wato murmushi.
To, yaftaru an misli habbil gamami.
Yana murmushi An misal habbil gamami. Kai ka ce irin kankara ce ta ruwan sama saboda haske, wato haƙoran nasa daga hasken yana fita.
To, qala al-Hasanu fakatamtuha an al-Husayn bin Ali zamana.
Zamana. Alhassan zai ce sai na koyewa Al-Husayn bin Ali wannan maganar lokaci mai tsawo.
To, sun haddastuhu.
Sannan daga baya sai na bashi labari.
To, fawajadtuhu qad sabaqani ilayhi.
Sai a ya riga ni zaɓakawa, ya tambayi wannan kafin ni na tambaya.
Fa sa'ala abahu an madkhilin madkhilin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
An Makarajihi wa majlisihi.
Makarajihi wa majlisihi wa shaklihi.
Lam yada.
Falam yada minhu shay'an.
Tambayi babansa an madakali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato shigar Annabi alaihi gida, kuma makarajihi da fitarsa, kuma majalisihi da kuma gurin zaman sa, wa shakalihi da kamannin zama. Falam ya da min shay'an, bai rage wani abu daga cikin duk sai da ya tambaya.
قال الحسين سألت أبي عن دخول رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Al-Husaini ya ce na tambayi babana akan fitar Annabi alaihi salamu daga gida.
فقال كان دخوله لنفسه معذورا له في ذلك.
Ma'azunan shigarsa gida ga kansa, wato shiga cikin iyalinsa, ma'azunan lahu fi zalika, sai an masa izini, da izinin Allah yake shiga gida, shi yasa ake kiransa Abdullahi. Ba abin da yake ba izinin Allah.
فكان إذا أوى إلى منزله
Ya kasance in ya shiga cikin gidansa,
جزأ دخوله ثلاثة أجزاء.
salasata Sai ya raba lokacinsa gida uku.
جزءا لله.
A kashi ɗaya na Allah ne.
جزءا لأهله.
Ɗaya kashin kuma na mutane, na iyalinsa ne.
وجزءا لنفسه.
Ɗaya kuma kashin na nasa ne na kansa, zai ci abinci, zai sha, zai huta.
ثم جزأ جزءه بينه جزأ جزءه بينه وبين الناس.
Juz'ahu bainahu Nasa kasan kuma sai ya raba shi biyu tsakaninsa kuma da mutane, zai saurare su.
فبرد ذلك على العامة.
Alal amati bil khas.
بالخاص.
Wato yana amfani da wato su hassawa, makusantansa wanda suke da izinin shiga gida wurinsa, suke haɗuwa da shi, to kuma sai ya mayar musu da wannan akan amma sauran jama'ar gari, ya za su yi da shi in suna buƙata, to ina ake amfani. Kun ga wata rana ai da sassafe sai Bilal ya shiga ya ce ga Zainab can a waje tana magana. Ya ce ayyu zayanibi Zainab Zainab. Ya ce imra'atu Abdullahi bin Mas'ud.
Ya ce to ta shigo. Ita ce mijina talaka ne, ni kuma tana da kuɗi. Idan na tashi yin sadaka ko zakka na bashi? Sai ce in kika bashi sai Allah baki lada biyu, sadaqatun wasilatun, ladan sadaka da kuma sada zumunci. Ko irin wannan yake alaihi salam. Da abin da ake so wanda suke da izinin shiga gurinsa su za su zo su gaya masa koke-koke na mutane, sai ba su ansa, sai su ji su faɗa masa.
ولا يدخر عنهم شيئا.
Eh, baya ɓoye wani abu gare su.
فكان من سيرته في جزء أمة إيثار أهل الفضل بإذنه.
Iznihi tuna cikin sirarsa fi juz'il ummati, a cikin yankin da ya ba mutane, isara ahlul fadl bi iznihi, fifita ma'abota falala a wajen izininsa. In za a wanda suke da kima sai ce su shigo. Yasa za a ga wata ranar sai na Umar jilawan a da yawa a yi, idan wane izo, wane izo, sai ce wane ya fara shigowa. Wanda izo wurinsa ya shigo, ya ka ce ga Bilal ya zo, sai ce a ce wancan ya dakata, Bilal ya shigo. Bilal ya shigo, sai da ya gama ya fita, wanda ya shiga ya ce masa ban ji daɗin abin da ka ya ce ya riga ka shiga musulunci. Su suka taimaki annabi alaihi ko a kiyama sai Allah ya fara kiransu. Eh. Wa qismatuhu ala qadri fadlihi.
وقسمة على فضل.
Kuma rabon da yake musu a bisa gwargwadon falalarsa addini ne.
ذو الحاجة ومنهم ذو الحاجتين.
Mafa sai fa an yi hattara. An yi hattara. Wato shi yanda yake alayhi salam yana kula da addinin mutum da imaninsa. In ya zo ba da abu sai ya ɗau wannan iba wannan, sai ya hana wannan alayhi salam. Ko ya ɗau wannan ya ba shi kamar guda 10, sai ba wannan biyu. To yayin da wani yi magana ya ce Rasulullahi ka ba 10, ka ci 10, ka ba ni ɗaya, ya ce kowa gwargwadon matsayinsa na bashi. Wancan wanda na ba kaɗan na kusansa, to na yadda da abin da yake tattale da shi, ba abin duniya yake kallo ba. Wancan ko in ba a yi masa haka ba za a ƙare da shi lafiya ba. Haka yake duba su, saboda ya san kawunan mutane, ya sani da al'umma su yake mu'amala da mutane saboda gaba. Yasa ko a yanzu mutane ba kowa ne yake gane wannan abin, ka zo da abu ko ka kawo da kai ka rabu da shi ba. Wani sai ji rashin daɗi, amma in ka gane shi cewa Allah yake so sai ka gane shi. Ku rabu da wani ba sai an ba shi ba, wani kuma ko ba shi, saboda wani ne zai tafi na guna gunin ba ba shi ba. Amma wanda aka san Allah ne ya gabansa ko kallonsa ba za a yi. Saboda ya yarda gaskiya ne ko sai zauna a kan haka.
ذو الحاجة.
Minhum zul hajati.
منهم ذو الحاجتين.
Wato wani yana da buƙata ɗaya. Minhum zul hajatayn, wani kuma da buƙata biyu.
Wa minhum ذو الحوائج.
Wani kuma yana da bukatu da yawa. To in ya tashi kowa sai masa daidai da abin da ya dace da shi alaihi salam.
ويتشاغل بهم ويشغلهم فيما يصلحهم.
Min masalati anhu. Ya shagalu bihi wa yashghaluhum mimma yuslihu. Wannan wato yana kau da kai gare su, in ana wani abu ya shiru, in suna maganganu yana iya sauraro, lokacin ya dariya, ya murmushi. Sannan yana shagalar da su fi ma yuslihu, a cikin abin da zai inganta su, zai sa su akan abin da zai taba ya taimake su. Wal ummata mas'alatihi anhu, ya shagalar da su da al'umma wajen tambayar su akan su.
من المسألة
Ina kowa ne, me al'umma take ciki, me ake ciki na kaza, don ya samu labarin abin da al'umma take ciki, sannan kuma sai a yanke hukuncin da za a yi.
Wa shibarihim billazi yanbaghi lahum.
Billazi Kuma ba su labarin abin da ya kamata gare su.
To wa yaqulu yuballighu shahidu minkum
Yana cewa yuballighu ga'iba, wanda yake nan ya isarwa da wanda baya nan.
To wa abliguni hajata man la yastati'u Hajatahu.
Iblagi hajatahu. Ku isar mun da buƙatar wanda ba shi da ikon isar da buƙatarsa gare ni.
Fa innahu من أبلغ السلطان حاجة من لا يستطيع إبلاغها.
To cewa duk wanda ya isar wa da mai mulki ko mai wata isa buƙatar wanda ba zai iya isa gurinsa ba, isar da kukansa, wanda ya wannan sabbatar lahu
ثبت الله قدميه يوم القيامة.
Eh, Allah ya tabbatar da gadinsa gobe alkiyama.
آمين. لا يذكر عنده إلا ذلك.
La yuzkaru indahu illa zalika. A gurin Annabi alaihi ba a faɗa masa komai sai wa in ya zo ya zauna, ba abin da za a ba shi labari sai buƙatar masu buƙata: wannan na da kaza, wannan na da kaza, wannan na da kaza.
ولا يقبل من أحد غيره.
Kuma duk wanda ya zo masa da magana ba ta buƙatar mutane ba zai karɓa ba.
قال في حديث سفيان بن وكيع.
Ya zo a cikin hadisin Safwan dan Waki.
يدخلون روادا.
ruwa da Suna shiga masu buƙata.
ولا يتفرقون إلا عن زواق.
illa an zawaki. Ba za su rabu ko su fita daga wurin sai da abin da buƙatar su take.
ويخرجون عن دلة.
Kuma su fito suna malamai. Duk wanda ya zauna gurin zama Annabi alaihi zai fito a mazaunin malami, domin sai ya kawo ko buƙatar su sai ta biya.
يعني فقهاء.
Malamai.
To قلت حجر
Ina ga haka. Bini an makarajihi.
قلت أمرني عن مخرجه.
Shigarsa.
كيف كان يسمع فيه.
A gama washi wanda sai mu tashi wata gaba kuma insha Allah. Dole kore hada. Na'am. Na'am.
Allah sarki.
Ana nufin ba za a yi tambaya ko ba za a yi ba? Ai gara a yi tukuna abin da ai ba zai sane ba abu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na ta faɗa mana yan Annabi ya yi amfani da guri ko wani abu har ƙasan bakwai take. Da za ka sare gurin ka mai da shi masai, ba abin da zai taɓa wannan albarka. Ba ta sare ba ta sare. To. Amin. Sai mu tashi zancen fitarsa alaihi salam ya yake yi.
To.
Eh, wannan zai shigarsa. In ya zauna a gurin zama ga yanda yake da sahabbai da alaihi. Kai masa kukan masu buƙata, warware ko ba sauraron kowa sai wannan. Bukatun jama'a su yake warwarewa. Alaihi salatu kuma ba sa dungu su rufe masa. Komai za su fito masa da shi. Eh. To. Kuma ya addu'a ga wanda ya isar da kukan mutane sai ya hana shi.
Amin. Allah ya saka da
Assalamu alaikum. Malam, dangane da wayanda suka zauna a majalisi na Annabi alaihi salam. A baya an yi bayani akan sirri, ba sa fidda abin da aka tattauna. Sannan kuma yanzu an ce in sun shiga suna fitowa fuqaha wanda za a iya ƙaruwa da su da abin da suka koyo. To me ake ɓoyewa ba a fidda shi, me kuma ake fitawa? Salamu alaikum.
Alaikum salam. Fuqaha suna fitowa, fuqaha sun fahimci addini, sun gane shi. Kuma wannan abin shi za su fita da shi wajen mutane, shine ma muke samu a yanzu. Amma na amana na wani sirri wanda ya shafi yaƙi ko kuma wani mutum da wata matsala ta shafe shi shi kaɗai, ko wani sirrinsa da ya zo ya gabatar gaba Annabi alaihi har abada ba wanda za su gaya wa. Shine ma'anar wannan. Ba wanda zai zo ya faɗi wani abu nasa gaban Annabi san wani ya fita da wannan magana. A gurin zama haka yake. Da malaman mu haka suke, komun abin mutum ya zo makaranta kamar nan, in yana da wani sirri sai malamin ya ce faɗi. Har abada wannan kan ba za ka ji ta bakin wani ba, kunna wani ba. Ba ta fita ba. Da almajirai haka suke.
Ko me za a faɗa gaban malamin su, wannan abin ba za su fi laifi ba, domin suna koyi da sabon Annabi alaihi salam. Wannan shi haka suke, wanda suka biyo bayan su kuma haka suke. Ko a nan Kano da malamai haka suke, ba mai fitar da maganar wani da ya ji a gaban malaminsa. Ita ce tarbiyya.
Assalamu alaikum. Karamakallahu, game da sahabbai ridwanullahi alai da aka ce idan suka zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so su bujuro masa da bukatun mutane. Suna bujuro masa da bukatu na wasu, abin da ya fi so kenan alaihi salam. Idan kamar su bukatun nasu ne, suna iya bujuro da shi ne ta hanyar wasu su ne, ko kuma malai abin yake?
Ko kuma ka tafi nesa mana.
Na'am.
Bukatun kansa ai tare shi da shi alaihi salam. Abinda ai mutum ai ba zai iya ɓoye tasa buƙatar ba a gurin magani. Abinda ake magana shine ƙwauro da ƙyashi ba su da shi. A ko a ina ne mutum yana da buƙata, yana da babba sai ya gaya masa, amma in wani suka zo da shi sai ya danne su. Wannan cutar ce ba su da ita, shi nake so ka fahimta. Ba su da cutar ƙyashi wanda za a zo da buƙata su danne, wanda yake na shugaba su rufe masa magana, ba sa yi, ba sa ƙauran baki, ba sa dungu a cikin al'amura, komai za su fito da shi. Shi yasa ko dare ko rana ba abin da bai sani ba. Za su gaya masa abu mai gaba wanda za a yi aiwatuwa, buƙatar masu buƙata za su isar masa, za su go masa da kuka, duk sai ana yi.
Allah ya saka da
Wata ran masu suka zo suka ce, Rasulullahi, tsada ta mamaye, da farashi. Sai ce Allah huwal musa'ir, shi ba zan ba, Allah shine mai ina jin tsoro kada in yanke farashi ya zama na wani an cutar da shi, gobe a kiyama a gaban Allah zan tsaya. Wataƙila wani ya so da tsada, ka zo kayan ki in yi tashi zai bari, gobe kiyama kuma Allah ba zai bari ba. Ina fata wataƙila yawwa.
Allah ya saka da
Alhamdulillah.
Karamakallahu, na ce kowa sana'a ya kamata ya kula da ita, ya mai da hankali wajen ne tsururin alheri, domin na ji yanzu a cikin karatu mana yana cewa Albaƙilani masu sai da wasu kankana, su ayaba, su lemu. Na ce malam, kowa ya kamata mai da hankali ya iya sana'a domin ya tsururuci alheri a cikin rayuwarsa kenan ko?
Annabi Dauda alaihi salam ba makeri ba ne, na faɗa. Annabi Adam alaihi salam manomi ne. Annabi Nuhu alaihi salam kafinta ne. Annabi Sulaiman alaihi salam sakar abin nan yake yi, sanho yake yi ba. Ai duk sana'a suke, kuma su ne shugabanninmu, kuma su da su aka ce mai koyi. Annabi alaihi salam kaga kasuwanci daga Makka zuwa ƙasar Sham, ya je ya yi wa Nana Khadija radiyallahu anha, sannan ya yi sana'ar kiwo alaihi salatu wassalam. Saboda haka abin da ake buƙata, kwazo yana da wani abu wanda zai dinga nema yana cin abinci da shi da iyalinsa, kuma ya raya duniya da shi, domin shi dan Annabi Adamu ne alaihi salamu, wakilin Allah ne a doron ƙasa. Wakilcin ko shine a raya duniya, ba za ta rayu ba sai da sana'o'i. Shi ne abin da ake buƙata. Kuma an zo so ake a ci halak, a ci da iyali da halak, sannan kuma a raya al'umma da wannan sana'ar ta zama tana samun abin buƙatar ta ba tare ta sha wahala ba. Abin da ake so kenan. Yasa ga duk malaman wancan da za ga suna da abubuwan da suke da sana'o'i. Eh, ba zai na faɗa ba, duk malaman wannan Kano wanda ba shi da gona. Akwai sana'o'i na hannu, akwai kasuwanci, duk suna yi. Ba haka suka zauna ba. Da in aka ce ruwan damuna, an yi damuna ta faɗi, ruwa ya kai na shuka, ai sarkin Kano sa yake a yi bindiga da asuba. Idan aka yi bindiga sai a ce sarki ya gamsu, ruwan damunan nan ya isa shuka. In ka fita Sai ga duk Kano ta yi wace. Da wayansu mutane ba mu san su ba sai a gona. A fagen nan suka wasu ba mu san su ba, iyaye ne da kakanni. Sai a ce wannan gona wani, sai mu ji mu tada su sun fito, wani an fita da mu an tafi wannan gona za a yi shuka, za a tafi wancan, duk gaba ɗaya ake fita, kowa na gonarsa. To da haka ake. Ya samu da suka zaman su lafiya, ba ma'abbanci, babu wani zancen wani abu irin wannan na tumasanci da kuma ce ma zaune da mutane suka zama suna ta kama kame. Na ita ce mutane, ita ce laye kasa. Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Wataƙila da yake ana zancen sana'a, kuma ga shi har ma nake cewa dukkan al'umma na nan ko nan kusa ma manyan malamai duk suke yi, to shi malam wace sana'a yi? Malam ya yi sana'ar dukanci, ya yi jaka, ya yi kiwon tattabaru, ya yi kuma ya yi kuma ya yi kuma na sana'a. Allah saka wa alheri. Yana ce
Ko ma mun haɗa kasuwanci da malam, mun haɗa jari, ga malam a zaune, mun sai da shinkafa.
Assalamu alaikum. Wannan ai ana so a koya mutane iyayen yanzu su lalata ne namu iyayen su kai. Shi tasa mahaifiyar ita ce ta ɗaure mana gindi muke kawowa, da ni da shi da Suleimanu abin na immigration muke haɗawa. Ita ce za ta siyo, ita za ta sayar, ita za ta fitar mana da riba ta kuma kasa mana. Haka ake yi. Su a zo a sa mana adashi, kowa ya kawo, ga uwar dashi ɗin, ga kuma karan dashi da ake sawa, ga lokacin ɗauka, don a koya mana isari, lokaci kaza za a ɗauka, lokaci kaza wanda zai ɗauka. In wani abu ya taso na wani, ta ce da Allah bar masa shi, ka kula ta ka ɗauka lokacin sa yayi, ka ɗauka saboda ka buƙata iri kaza ta taso masa. Da haka ake koya mutane tarbiyya, komai yake tafiya. Ba a barin mutane shagala su dawa, su je su ta shegantaka, ba san abin da suke ba. To haka ake biyo. Allah ji kansu ya saka masu da alheri. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara wa malam lafiya.